Rigayen shiga musulunci, sun riga mafi yawan jama'a. Wanda duk ya riga shiga musulunci ya fi wanda daga baya ya shiga musulunci. To shine ma'ana taqaddumu Islami Zaidin, gabatuwar musuluntar Zaidu. Qala al-Hakim rahimahullah a cikin littafinsa al-Mustadrak kenan, sifili na uku, hadisi na 200 kenan da 16. حدثنا أبو العباسي محمد بن يعقوب من أصل كتابه، حدثنا الحسن بن علي بن عفان، حدثنا أبو أسامة، حدثنا محمد بن عمرو عن أبي سلمة ويحيى بن عبد الرحمن بن حاطب عن أسامة بن زيد، daga Usama dan Zaid, an Zaid bin Harisa, kaga ya karɓo daga babansa Usama dan Zaid, Usama dan Zaid, an Zaid bin Harisa, daga babansa ya karɓo. Qala, Zaid bin Harisa ne ba da labari, yace kharaja Rasulullah, annabi ya fita, wa huwa murdifi, yana mai goya ne, irda murdifi, yana mai goya ne a bayan raƙuminsa ko a bayan dokinsa ko a bayan jaki, shine ma'anan murdifu. Murdifi yana mai goya ne a bayan dokinsa ko raƙuminsa. Ila nusubin min al-ansabi, mun je wani gunki daga cikin gumakai. Nusub gunki kenan, min al-ansab, daga cikin gumaka. Fa zabahana lahu shatan, na yanka mar wata tinkiya ko wani rago. Wa wada'ana fit tanuri, bayan na yanka mar wannan ragon ko tinkiyan nan, nazo na sanya ta a cikin tanda irin ta yin gurasa, an gane, da za ta gasu, aka saka ta a ciki, shine tanur. Hatta idza nadijat, har yayin da ta nuna, ma'ana ta dahu, istakhrajana, sai muka fito da ita. Faj'alna, ita wannan wai tinkiyar ko wannan ragon, faj'alna fi sufuratina, sai muka sanya ta cikin sufuran mu. An ce sufura shine dan wannan ainihin wato zani, kamar zani ko kuma ka ce leda, dan yanzu da leda ake yi, su da fata ake yi. Sufura fata ce wacce ake shimfida sai a zuba abinci a kai. Har yanzu Laraba suna da wannan al'adar, mu ne ba mu san wannan al'adar ba. Leda ce, yanzu ana siyan ledan ma irin anannaɗan nan, muka tashi sai ku ya gota, an gane ko in mun je Saudiya muna siyan ma mu ajiye, saboda in ka siyo abinci sai ku ya gota, sai ku shimfiɗa ta ƙasa, sai ku zuba abinci, an gane, da an gama ya tattare da abin da ke ciki a zuba a shara. Ga da daɗi da hikima. Mu yanzu ba al'adar mu bace, ba ma yi. Shi ake cewa sufura. A zamanin da su irin ta fata ce, fata ce ake samu a jime ta, sai kaga an zuba abincin an gama ci, sai a wanke, a wanke ta, sai a linke ta, sai a sa ta a jaka. Duk inda aka je ta ce kamar faranti, kamar plate, dan Allah ana ganewa. To haka take. Muka sa ta a cikin sufura ɗinmu muka ɗaɗɗaure. Sun ma ƙabala Rasulullahi yasiru, sai annabi ya gabata yana tafiya, wa huwa murdifi, yana dai mai goya nin, fi ayyamil harri, a lokacin zafi, a kwanaki na zafi, min ayyami Makkata, daga kwanaki na Maka. Ai akwai yanayi a Maka da ake tsananin zafi, akwai kuma yanayin da sanyi ake. Ai mu ma muna da yanayi, yanayi na zafi, yanayi na sanyi, yanayi na damuna. Su yanayi na damuna ne su tari ba a yi a Maka, dan aka yi ruwa so ɗaya ko so biyu, sai a wasu yankuna na ƙasar ake, irin su Ɗa'ifa da shauransu, a nan ne inda suke noma, da irin su Madina. Amma Maka zai ga bai ba a yi damuna kwana ɗaya kwana biyu ba, amma yanayi na zafi ya fi yawa. Kuma an gane, in ana yanayi na sanyi ma yana da tsanani, to a irin yanayin zafi ya fi yawa a Maka. To a irin wannan kwanakin ne na tsananin zafi da za ka ga ainihin wato lokacin ƙarfe 7 na Maka daidai yake da na azara ɗin garin nan. Ka ƙwaya rana da zafi a irin wannan lokacin ne. Hatta idza kunna bi a'lal wadi, har yayin da muka zo saman wani wadi, kwari kenan, laqiya fi Zaid bin Amr bin Nufail, sai annabi ya gamu da Zaid bin Amr bin Nufail. Fa hayya ahaduhuma al-akhara, sai ɗayan su yayi wa ɗayan su gaisuwa, bana ya gaida annabi, amma bi tahiyatil jahiliya, da irin tahiyya ta jahiliya, irin a ce an'im sabahan, im sabahan, su haka suke gaskiyar su, barka da asuba, irin gaisuwar mu ce mu ma, an gane, ba za a ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ba, ita ce gaisuwa ta musulunci ba. Gaisuwa ta jahiliya ka ce im sabahan, an'im sabahan, dan Allah ana ganewa. Faqala lahu Rasulullahi, sai annabi ya ce da Zaid din kenan, bayan sun wannan gaisuwa irin gaisuwar jahiliya, sai annabi ya ce da shi: mali ara maka qad shanafuka, me yasa na ga mutanenka sun tsane ka ne? Me dalilin da yasa mutanenka suka tsane ka ne, ya kai Zaidu? An gane, bin Amr bin Nufail. Qala, sai ya ce: ama wallah, ya annabin Allah, tabbas inna zalika litaghayyur sa'iratin kanat minni ilayhim.
Saboda sun ga na canza, wata ɗabi'a ce da na canza daga gare ni, shi ne dalilin da yasa suka tsane ni. Walakin ni arahum, ka san dalili? Saboda ni ina ganin su ala dalalatin, akan bata. To ai dole ba za a zauna lafiya ba kuwa. Su su ne ma ganin batacce, kai kai ne musu ganin batacce. To ai kaga kuwa ni na canza ne. Canzawa kuwa shi tun a jahiliyar sai ga kai bautar gunki bai kamata ba, sai ya daina, sai ya rinka laliban addini na gaskiya. Bai kamata a rinka durƙusa gunki ba kawai ma da ice kawai ka zo ka gwaggwafe ka rinka yi masa sujjada. Ana son mutane masu nutsuwa da hankali da nazari. An gane, ko da ba wani annabi da ya kira su, zai da yana daga ciki. Tun a jahiliya ne wannan malam. Ita to kaji dalilin da isa ni ina ganin sa kan bata suke. Kala ya ce domin faharajatu, da na gansu suna kan bata, na yi nazari sai na fita abtagi hadha dina, ina neman addini. Hatta qadimta ala ahbari yasriba, har sai da naje wajen malaman yasriba, Yahudawa kenan, irin malaman nan na Yahudu da suke garin Yasriba, Madina kenan. Fa wajadtuhum, su ma sai na same su, ya'buduna Allah wa yushrikuna bihi. Gashi dai suna bautar Allah amma suna shirka. Gashi dai suna da addini tunda mutanen da suke da Taura da su Linjilar, amma duk da haka suna shirka. Gashi dai suna bautar Allah amma suna shirka. Fa qultu, sai na ce, ma hadha bid-din allazi abtagi, wannan ba shine addinin da nake buƙata ba. Addinin da ake bautawa Allah tsantsa nake buƙata, ba addinin da ake bautawa Allah ana shirka ba. Fa kharajtu, sai na fita, hatta aqdima ala ahbar Ailata, har sai na je wajen malaman Yahudawa na garin Ailata. Fa wajadtuhum, su ma sai na same su, ya'buduna Allah, an gane, suna bautawa Allah, wala wa yushrikuna bihi. Nan gashi nan yama lamba ya ce wala ɗin nan, ai hadhihi ziyada mawjuda, wannan ziyada akwai ta hadisin, was-sawabu hadhafuha, amma abin da yafi daidai share ta, dan nan ba ta da ma'ana. Su ma dai wai suna bautawa Allah amma wa yushrikuna bihi, suna shirka. Kamar yadda yanzu zaka san mutane suna bauta Allah suna shirka. Bari in baka misali, duk mutumin da ya bautawa Allah, gashi dai zai je masallaci, za yi sallah da shi, zai zakka, zai azumi, amma in addu'a ta tashi sai ya daga hannu ya ce ya shehi wani ka biya mun buƙata. Shirka ce malam, gangare shirka ma. Kaga shi da ya bauta Allah, amma sai ya tafi makabarta, ya tafi dan dolo, ya tafi ainihin mai ina ne, ya je ya gwaggwafe kabari ya masa sujjada, ko ya daga hannu yana roƙon mai kabarin, ya na kabari, ya shehi ne, na zo ne kasuwa ta rufe, kaza kaza kaza. Shirka ce mala, shirka ce wallahi, gangariya kuma wallahi. An gane irin wannan ne, suna bautar Allah amma an hada da shirka. Sai na ce faƙultu, sai na ce ma za biddinin lazi abtagi, duk fa labari yake ba wa annabi. Ai kuna gane karatun. Sai na ce wannan ba shine addinin da nake nema ba. Faqala li habarun min ahbari shami, ba sai wani mutum ba, wani malami daga malaman Sham, sai ya ce innaka tasala an dinin, kana tambayar addinin da ma na alamu ahadan ya abudu Allah bihi, ba mu san wani yana bautawa Allah da wannan addinin ba, illa shaykhan bil jazira, sai wani dattijo da yake jazira, ƙasar Laraba kenan, nan Maka kenan. Yace fa kharajtu hatta qadimtu ilayhi, sai na fita shi ma har sai da na zo wannan garin, na zo jazira din. Fa akhbartuhu allazi kharajtu lahu, na bashi labarin dalilin fitowa ta zuwa wajen wannan dattijon. Fa qala, sai ya ce inna kullu man ra'aytahu, duk wanda ka gan shi ɗin nan, fi dalalatin, akan mata yake. Kai ma da ka gani za ka ga ya ce suna bautar Allah suna shirka. Duk wannan da ka gansa ya ce wallahi batattu ne, ba kan daidai suke ba. Innaka tas'ala an dinin, kai kana tambaya addini ne, huwa dinullahi, addinin da shine addinin Allah shi kake tambaya ai ko, wa dinu mala'ikatihi, kuma shine addinin mala'ikunsa ko. Qad haraja fi ardika nabiyyun, to ya ce ai a garinku annabin Allah ya fito. Ka tafi garinku, ai a garinku a ƙasarka akwai annabin Allah da ya bayyana, aw huwa kharijun, ko kuma zai bayyana, ya bayyana ko kuma a'a zai bayyana, ya da'u ilaihi, zai rinka kira akan wannan addinin. Irji ilaihi, tafi wannan garin, wa saddiquhu, ka gazgata shi, wattabi'uhu, kabihi, wa amin. Nan ya ce wa amin, a'a wa amin, ku gyara, kai imani bima ja'a bihi, da abin da ya zo da shi. Faraja'atu, sai na dawo, falan uhsin shay'an ba'du.
Yace to ban ainihin ƙara kyautata wani abu ba bayan haka. Da na dawo din, ma'ana bai same shi din ba, ban yi ƙoƙarin na kyautata wani abu ba da bayan haka ba. Yace fa anaha Rasulullahi al-ba'ir allazi kana tahtahu, sai annabi ya durƙushe raƙumin nan, an gane, wanda yake ƙarƙashin sa. Ba dama ya ce akan raƙumi suke ba, shi wa huwa murdifi. Yace sai annabi ya durƙusar da wannan raƙumin. Sun maƙaddamna ilaihi sufrata allati kana fiha shiwa'u, sai muka kawo mara wannan sufura din, an gane, wacce akwai wannan soyayyen ragon nan ko soyayyen tinkiyar nan, muka kawo muka shimbude ta gaban annabi. Fa qala, sai annabi ya ce, ma hadhihi, me wannan? Fa qulna, ya muka ce, hadhihi shatun, wannan rago ne, tinkiya ne, zabahna, da muka yanka ta, linusubi kaza wa kaza, a gunkin nan da muka fito da kai, gunki na kaza na waje kaza. Kowane gunki yana da suna, kamar ka ce gunkin su kabila kaza da kaza. Faƙala, sai annabi ya ce, ni la akulu ma zubiya li ghayr Allah. Ya ce ai ni bana cin duk abin da aka yanka ba dan Allah ba, tunda an yanka dan gunkin ne. Har yau har gobe duk abin da aka yanka dan gunki ba za a ci ba. In ka ci haramun ne, an gane, haramun ne ka ci in dai an yanka yi dan gunkin. Ai ni bana ci. Wa kana sanama, wannan gunkin da aka je aka yanka dan shi gunki ne min nuhasin, na tagulla, yuqalu lahu Isafu wa Na'ilatu. Kaji gunkin ana ce mai Isafu wa Na'ila, ɗaya akan Safa yake, ɗaya akan Marwa. Daga baya duk annabi sai aka rugurguje su. Yatamassahu bihil mushrikuna, shine wanda mushrikai suke zuwa suna shafa shi in sun yi dawafi. Idza dafu, idan sun yi dawafi, ai sa'ayi ake nufi, dan sa'ayi ma na ce madawafi. In sun zagaye Ka'aba suna zuwa, ai suna kan addinin Annabi Ibrahim ne, amma sun lalata shi. Me suke yi? Ya buduna Allah wa yushrikuna bihi. Dan cewa suke labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, illa sharikan huwa laka tamlikuhu wa ma malak. Kaga shirka ce. Bayan an ce labbaika Allahumma labbaika, sai a ce illa me, illa sharikan huwa laka tamlikuhu wa ma malak. Duk da haka muna da wani dan gunki da muka kama kafa da shi, da shi ne zai shige mana gaba a wajenka. Ko yanzu an ce gaba Allah saka ba za ka wai an ce wai lallai ka rinka kama kafa da wani kudubi, da wani gausi, da wani shehi daga cikin shehu ne, shi zai hada ka da Allah. Da Allah jahiliyanci ne ya dawo, wallahi jahiliyanci ne ya dawo malam. Ba inda addinin Allah ya nuna ma cewa kai tsaye Allah zaka bauta kawai, ba a bauta kowa. Ba a cewa a wai sai ka bi ta wannan gausin, sai ka bi ta wannan kudubin, shine wanda duk arzikin kowa, haka suka ce, arzikin kowa yana hannunsa, sai dai ka roƙa shi kuma ya ga Allah wai Allah ya baka. Shine kuma na gausin, baka san gausu ba. A duk duniya ɗaya ake yi a wajensa, ba haka suka ce, ko ka ce man kudubi ko ka ce man gausi, duniyar nan a hannunsa take jujjuyawa. Da Allah ba shirka bace? Yadda wai Allah wai a ce a hannun Allah, a hannun Allah, lillahi al'amru min qablu wa min ba'du, walahu al-halqu wal amru. Allah shi ya halitta kuma shi ya umarni, komai a hannunsa yake, yudabbiru al'amra. Amma an ce wai su suke juyawa, su suke juya Allah ma. In suka ga dama yanzu sai a baka arzikin, in suka ga dama a hana ka. Sai za an ga tayi garin ambatan gausun shi kuma sai hada ka da Allah. Da Allah ba daidai ne da kafiran maka ba da su je su bauta wannan gumakan su ma. An ce me yasa kuke bauta? Sai ai za su hada su da Allah ne, li yuqarribuna ila Allah zulfa. Allah kuna gane karatun? Allah ya tsare mu. Shine wannan shi suke zuwa suke dawafi, kuna ji, in suka yi dawafin nan sai a shafa shi, sai a shafa gunkin, a shafa gunkin. In an je Safa a shafa Na'ilatu, in an je Marwa a shafa Isafu, duk sunayen gumaka ne. Fada fa Rasulullahi wa tubtu ma'ahu, sai na je ne, sai annabi ya dawafi, ni ma na dawafi tare da shi. Ka'aba ake nufi, ba wai wancan gumakan ya dan zagaya ba. Falamma marartu, yayin da na shige, masatu bihi, wato da ya zo ai in dai kai dawafi zaka je kai sa'i. To sa'in ma annabi ya je yayi, amma da ka zo ina ruwan sa sannan, tunda ba aiko shi rugurguza su ba, sai daga fatawa Makka ba aka rugurguza su. Ai annabi ya sha zuwa ya dawafin sa, ya sa'in sa, ya komai. Da ya je ya sa'yi ɗin nan, ya ce he na lallaba hannu, in ji Zaidu, ya ce he na shafa ɗaya daga cikin wannan gumakan. Fa qala Rasulullah, sai annabi ya ce, la tamassu, kaka ƙara shafawa. Qala Zaidun, Zaidu ya ce, fadumna, sai muka yi dawafi. Fa qultu fi nafsi, sai na ƙara faɗa a raina, la amsa hanna, ya ce he na ƙara shafawa, hatta anzura ma yaqulu, dan ƙara gani me zai ce. Fa masastuhu, sai na ƙara shafa shi. Fa qala Rasulullah, sai annabi ya ce, alam tunha, shin ban hane ka ba? Na ce kaka ƙara. Qala Zaidun, Zaid ya ce fa wallazi akramahu, na rantse da wanda ya girmama Allah, ya girmama annabin Allah, wa anzala alaihi alkitaba, ya kuma sauko da annabi alqur'ani, mastasalamtu sanaman, ban taba taba gunki ba tun daga wannan lokacin, hatta akramahu Allah billazi akramahu. Wannan dina baka labari a jahiliya, duk yana baka labari kafin musulunci ne. An gane? Yace har Allah ya aiko shi ya karrama shi da abin da ya karrama shi. Duk wannan ne ma magana ne a jahiliya kafin Allah ya ba annabi sako na addinin Allah. Suka haɗu da wancan mutumi, ina fata an gane, na Zaidu din can bin Amru bin Nufailin, an gane da kyau ko? Amma a daidai wannan lokacin ma annabi yana yin dawafi, ya zo ya zaga ɗakin Allah mai alfarma, ya je ya sa yi, amma bai taɓa bautar gumaka ba, bai taɓa taɓa gumaka ba. Dan Allah ana ganewa, da Zaidin ya taɓa, ana son a nuna ma shi ma ya daɗe da musulunta kenan, tunda annabi ya hana shi nan, tun a sannan shi ma ya hannu, bai ƙara yadda ba. Na fata an gane. Kamar wani aboki na malam, sanda na fahimci sunna malam shikenan, shi dai ban dai wayar da kansa ba, muna nan dai tare da shi, an gane, amma ban wayar da shi ba, an gane, domin sai a hankula. Ana nan kawai ya ɗauke ni wata rana, an gane ko, fi ya ce za mu tafi wani waje ne inda ake bandir, ake yin bandiri, ake sun menene, ya jari. Sai na ce a ba za na ba, sauke ni. An gane, wanda kuma da ya san muna zuwa. An gane, sai na ce a ba za na ba, sauke ni. To ba kyau ne? Na ce ni dai sauke ni, ba za na ba. To kaga ai tunda na fahimta, so nake a hankula ya fahimta. Na fata an gane. To tun daga nan shi ma bai ƙara zuwa ba. Tun daga nan da ya fuskanci, ha, me ya hana ni zuwa? To sai ya sa kansa shakku, shi ma sai ya daina zuwa. Daga baya kuma sun maza har tuhu, sannan neman bayani ƙuru-ƙuru, ko ba haka ba ne? Ai haka yake, a hankula a hankula. To shine shi ma ne yake ba mu labari, tun daga annabi ya hana ni, ya ce ban ƙara bautar gumki ba, ban ƙara taɓa gunki ba. Ba shine taqaddum islamu zaidin din ba? Ai nan ne mahallin karatun. Yace har sai da Allah ya karrama annabi da abin da Allah ya karrama shi, shine har sai da Allah ya aiko shi. Kuma yana aiko shi, kaga su ne na farkon shiga musulunci, domin shi a gidan annabi yake. An gane, tunda bararren bawan ainihin wa Khadija ne, ita ce ta ɗauke shi ta ba annabi shi. Shikenan annabi kuma ya yanta shi. An kiyaye da kyau ko? Ai awa aka kawo mata, aka sayar mata da shi. An gane ko, da ke wani dan wanta aka bawa, shi ya siye shi, shi kuma ya zo ya bawa Sayyida Khadija. Shikenan ya taso a gidan annabi. An gane, tun ba jahiliyar iyayensa suka ji labarin ɗa ne an kawo shi an sai da shi, suka biyo baya. Tun ba jahiliyar fa da suka biyo baya, suka zo suka tada shi a gidan annabi. Kai ɗanmu ne, ɗanku ne, ɗanku ne, kai iyayenka ne, iyayena ne. To sai dai ku zaɓi ɗaya. In ya zaɓe ne sai ku ban mun shi, in ya zaɓe ku ya tafi. Ya ce a ni na zaɓi annabi. Ɗa da wayansa da hankalinsa, ba fa ƙaramin yaro ba ne, ƙato ne da girman zaba da komai a sannan. Ya ce na zaɓi annabi. Shi ne sai annabi ya ce to ɗana ne daga yau. Shi ne tabannin da annabi ya mana. Daga baya kuma Allah aka ce ba za a ƙara yin tabanni ba, aka ruguza tabanni. An gane, ɗanka da ka haifa shi za ka ce wa ɗanka, sai dai ɗanka ara kuma wannan daban. Dan Allah ana ganewa. Amma daga da ce mu aka yi Zaid bin Muhammadin, eh mar ai tunda shi ma ya mar, shine shi ma ya mar ya saka mar. Shi ne daga baya ake ce man maula, tunda ya yanta shi bararren bawa ne. Ana ganewa da kyau ko? Shine wannan maganar. Yace wa anzala alaihi alkitaba, daga ƙarshe Allah ya sauka da alqur'ani. Wa mata Zaidun, to Zaid ya rasu kunji, bin Amr bin Nufail. Ai wannan maganar da muke ma tun a jahiliya ne, qabala an yub'atha, kafin aiko annabi ya rasu. Da yan aiko annabi, addinin annabi zai bi, tunda an gaya mara an ce tafi garin su, ko a garinsa annabin Allah yake, ko a garinsa zai bayyana. Kafin Allah ya aiko annabi, shi yake ba annabi da wannan labarin. Aka ce ne in tawo garin mu, anan Allah zai bayyana da annabi. Ina fata an gane, kafin Allah ya aiko annabi, Zaid bin Nufail bin Amr bin Nufail ya rasu, dan uwan annabi ne shi ba. Ina fata an gane. Fa qala Rasulullah, sai annabi ya ce ya ti yawmal qiyama, zai zo ranar alqiyama ummatan wahdahu, shi kadai a matsayin al'umma ne. Dan an yadda mumini ne malam, bai yadda ba, bai mutu yana mushriki ba malam, duk ya ce baya yin su, duk ya watsar da wannan addinin, ya ce ni addinin Allah zan yi ba wanda yake sama. A lokacin ma sun yadda Allah yana sama, sai kai yanzu za a ce ma wallahi yana koyi naka yadda. Tun a kafiriya, tun a jahiliya, kafiran nan sun tabbatar da Allah yana sama. Na rantsa ma da Allah, fidira ma ta tabbatar Allah yana sama, sai yanzu sai a ce ma Allah yana ko ina, kai kuma ka yarda. Ba addini bane, kar ka ƙara yadda. Allah yana saman al'arshi, bai sauko ya shiga cikin halittarsa ba, amma yana can din kuma yana jin mu, yana kallon mu, yanzu dai yana kallon mu. An gane, kai yafi wannan abar kusanci da kai da ilimi, amma ake nufi jijiyar nan da kake gani ba tana liƙe da kai ba, to yadda ya san ka yake kallon ka yake ganin ka, an gane ko, ya tafi wannan abar.
Ba wai liƙe ma yayi ba, ba kusanci ake nufi na liƙewa ba, kusanci da kake ganin kai yanzu dai inda na shiga ba da ita ba, ba da ita nake shiga ɗaki na ban yawo, Allah yana kallon ka, yana ganin ka. A yanzu ba rada ake sa mana ba CCTV, eh, kana wata duniya ka gani ko ba haka ba ne? In an sa ma yanzu kana gidanka ko ina sai an gano ka. Kuma kasa tunanin Allah mai iko da ya halicci wannan CCTV din. Yanzu kun gane falala aiko tun talatala ya musulunta, domin tun a wannan lokaci an gane, ai tun a wannan lokaci annabi bai taba shirka ba, annabi bai taba shi ma tun a wannan lokacin da ya ga annabin nan ya ce bari in ƙara taba in ji me zai faru. Ba ya taba ba ya ce kar ka ƙara, ƙara taba ya ce kai ba na hana ka ba. Tun daga ranar musulunci ya shiga ransa, kuma da ƙarshe aka zo aka saukar da musulunci, suna ga cikin farko farko wanda suka fara shiga musulunci. Qaulin nabi ga wata falalar ta Zaid dan Harisata, faɗin annabi li Zaidin ga Zaid ya ce ai anta akhuna, kai dan uwanmu ne, ba daraja ba ne. Annabi ya kalle ka ya ce kai dan uwanmu ne, wa maulana, kai kuma bararren bawanmu ne, ko kai masoyinmu ne. Kalmar maula, maula a larabci, sai yasa Allah ya saukar da alqur'ani da larabci, tana da ma'ana 27 a larabci. Ko wani babban malamin ma'ana ce ma al-Ethiopi, malamin hadisi ne, sai da ya wake mana ita, sai da ya kawo shi, ina jin a cikin ko sharhin Tirmidhi din ne ko sharhin Muslim ne, na gani in ƙarshen wannan hadisi da ake maganan maula a larabce, kalmar maula tana zuwa da ma'ana 27. Bayan ya kawo ta cikin da ya ɗauko ta daga cikin ƙamus, an gane da kyau ko, eh, na Tajil Arus, sai nan ya zo ya waƙe mana ita don ka kiyaye ta. Tana zuwa da ma'anar bararren bawa, tana zuwa da ma'anar masoyi, tana zuwa da ma'anar kuma shugaba ma fa. Amma a nan ka ce annabi ya ce anta ahuna wa maulana, kai shugabanmu ne, zai zama shugaban annabi? Dan sai dai bararren bawa ko kuma masoyi. Dan Allah kuna ganewa? Eh, tana zuwa da ma'anoni, to wannan ma'anar ta danganta da yadda ta zo. Kamar yadda annabi ya ce da Sayyidina Ali ko ya ce me, man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu, nan kuma Aliyu ya zama me, sai ka ce mabararren bawa? Ali ba Sayyidina Ali bararren bawa ne, amma cewa man kuntu maulahu, shi annabi ga ce annabi kuma maulanka ne, nan bararren bawanka ne annabi. Haka daga nan za ka gano ma'anar tana cancanzawa ko da ya ce ma tana da ma'ana 27, sai ka riƙa hararowa wanda duk yake ƙaunata, nan soyayya ake nufi. Sai da na alma masoyinsa ne. Man kuntu maulahu, in dai ni masoyinka ne, to sai da na Ali ya zama masoyinka. Nan kuma ma'anar da ta zo da ita kenan malam. Ina fata an gane ko, sai da na Ali ya zama masoyinka bata taɓa zuwa da ma'anar halifa ba, saboda raddi ne aka ba 'yan shi'a, shine dalilin da yasa ya jero mana ma sai a kuza a larabci, saboda su mutanen Iran ne, bai bayi ne irinka, yadda kake bahaushe aka suke Hausawa, ba larabawa ba ne, ba zai yi larabci ba. An gane da kyau ko, sun ɗau ma'anonin ne daman dan sima mai dan sima dungu, sai a ce ai kan maula tana nufin halifa, in dai ni na zama shugabanka to sai da na Ali ya zama shugabanka, ba da ma'anar shugaba ta zo ba a nan. Dan Allah kuna ganewa? Haka suka fasara. Saboda haka ai shi sai da na Ali a nan halifa ne na annabi, da ita suka yi ta ƙoƙarin su yi ta tawila tawilan ka karanta littafansu da shauransu. An gane masoyi ake nufi a nan wajen. Ana ganewa da kyau ko? Saboda me? Wani ne ya gaya wa sai da na Ali bakar magana, shine har annabi ya ce kada a ƙara, dan duk wanda ya zagi sai da na Ali ai ya zagi, ai ƙanina ne, ai dan uwana ne. An gane, banda musulunci da rigaye da yayi a musulunci, banda cewa shi sahabi na ne, to kuma da wata personal ko alaka ta tsakaninsa da annabi ko mai dan uwan annabi ne, sarkin annabi ne, to sai ka zagar ko me ma ce kai ka fi ƙarfin tabaka, ka fi ƙarfin zage ka, duk abin da kai mun ma in yi dalla ma mari ga wani kuncin ƙara, saboda kai maula ne, maulan mu ne, masoyin mu ne. Haka ake yi. Ina fatan an gane. In yi kutube ka ce ƙara kutuba ta ana, an gane, saboda kai kanin annabi ne, masoyina ne, ai kai ba inda yadda zan tsofa. Haka ya kamata a yi barko. Haka annabi ya nusatar da al'umma, a ringa saurarawa masa danshi danshi, a ringa saurara masa. Kuna gane karatun da kyau? To a nan ya zo da bararren bawa ne, ko ka ce masoyina ne, kai ai bararren bawan mu ne, ai kai masoyin mu ne. حدثنا قال ابن أبي شيبة رحمه الله أتكم مصنف حدثنا عبيد الله عن إسرائيل عن أبي إسحاق عن البراء daga Bara'u dan Azibin قال ya ce قال رسول الله, annabi ya faɗa li Zaidin ga Zaidu, amma anta kai ya Zaidu fa akhuna, kai dan dan uwanmu ne, wa maulana, kai bararren bawon mu ne. Gai nan ya ce wa taqaddama alhadisu, ka koma can baya hadisin mun yi shi mudawwilan dogo ne, fi manaqib aliyin, a darajojin Sayyidina Ali, kana koma mun dogo ne.
Inda aka yi rigima ne wajen ɗaukar, an gane, ‘yar Sayyidina Hamza da aka zo maka. Sayyidina Ali ya ce ne cancantan ɗauke ta. Abdullahi ɗan Jafar ya ce ni ne cancantan ɗauke ta. Ko ba haka ba ne ko? Eh, an gane, shi ma Zaidu ya ce ni ya cancantan ɗauke ta. Suka ringa rigima. Annabi ma zai ce ni ya cancantan ɗauke ta. Tunda duk kowanne kai me dalili? Saboda ai ni ɗan baffansa ne, da baffansa da babana aiwa da ƙani ne. Ko ba haka ba ne ko? Shi ainihin Abdullahi ya ce a'a, ni ya cancantan ɗauke ta domin me? Domin ainihin Asma'u ko binti me ya ce ainihin ita ce ainihin wato ya kamata halarsa ce, an gane, gwaggonsa ce. Shi wannan baiwa Allah in ƙarƙashi na akwai ƴar babarsa, akwai kayyar babarsa da nake aure ita wannan yafa. Ina fata an gane, saboda sayyidina Hamza babata da ainihin wato matarwa matar Abdullahi dan Ja'faru ya da kanwa ne. Ana ganewa? Zai shine ko annabi ya raba rigima. An gane, ya ce kai ne a haƙo Abdullahi ka ɗauke ta, domin ala khalatu bi manzilati ummi. Kai in ka ɗauko ta nan a matsayin ganin uba kake, a matsayin ɓangare waye zai tareraye ta a cikin gidanka? Ga kanwar babata. Daga nan aka gano idan mace ta mutu wannan ƴaƴa nata kanwar ta ita ya kamata ta riƙa, in babu wanda zai riƙa. Alkhalatu bi manzilati ummi shine annabi ya rigima ya ce a'a, Abdullahi ne ya kamata ya ɗauke ta, tunda yayi da'awar kanwar babarta tana karkashi na. Kai kuwa Zaidu, ai kai dan uwanmu ne, maulanmu ne. Kaji sababin hadisin. Ce ai kai zai da dan uwanmu ne kuma maulanmu ne kai. Kaji wannan ba falala bace a ce kai dan uwanmu ne, annabi ya ce kai dan uwana ne, ya ce kai kuma maulanmu ne, kuma wa inna maulal qaumi min anfusihim, kuma kai ma kana cikin mu. A wata ruwayar haka ya ce. Wannan shine falalar. Qala al-imam al-bukhari haddathana Mu'alla bin Asad haddathana Abdul Aziz bin al-Mukhtari haddathana Musa bin Uqbata qala haddathana Salim an Abdullah bin Umar anna Zaid bin Harisata. Inji Abdullahi dan Umar ya ce kun ga Zaid dan Harisata maula Rasulullah, bararran bawan annabi ne. Ma kunna na da uhu, amma fa ba ma ambatansa da kowa illa Zaid bin Muhammadin, bawansa ne ya yanta shi. To in ka yanta ga ya zama bararranka. Shi ake cewa bararran bawa shine maula. Idan da zai mutu wannan bawan ba shi da duk wanda zai gadansa, kai za ka yi gadansa. Ana ganewa? Kai ne za ka zama wakilinsa, kai za ka ɗaura ma aure, kai ne waliyinsa. Sai ya ce bararren bawa ne, haka ake ce mar, ba ma ambatansa illa Zaid bin Muhammadin. Amma sai aka daina ce man maula din, sai ake ambatansa Zaid dan Muhammadu. Mana ce ma annabi ne ya ce ya zama ɗana ba daga yau. To Zaid dan Muhammadu ake ce mar. Hatta nazala alqur'anu, har sai da alqur'ani ya sauka da Allah ya ce ud'uhum, ku ambace su, ku kira su li'abaihim, ku ce wane dan wane, shine ake cewa Zaid bin Harisata huwa aqsadu inda Allah, haka shi yafi adalci. Ku daina ce masa Zaid dan Muhammad, ku dinga ce masa Zaid bin Harisata. Har yau gashi ma yanzu haka aka ce, yanzu ma ce ma ne Zaid bin Harisata, amma da ce ma ake Zaid bin Muhammadin. Amma sai Allah ya ce ud'uhum li abaihim, ku rinka kiransu ga iyayensu, ku rinka raba su zuwa iyayensu. Yasa tun daga yau har gobe ba a so ko da kanin babanka ne ya rene ka, in ya tayi zai saka makaranta ya ce wani dan wani, kada ya raba shi zuwa gare ka, ba a yi ba wannan zancen kara din. Dan Allah ana ganewa? Ka ji takaitattun falalar ingantattu sahihai falalar Zaid bin Harisata. Waɗannan takaitattu kenan, zai yawa akwai wasu ma malamin bai gano su ba ne, bai hararo su ba. Ga fadail Ja'far bin Abi Talib, ga falalar Ja'far dan Abi Talib, wan Sayyidina Ali ne, ya girme wa Sayyidina Ali shekara wajen 10 ma. Ja'far bin Abi Talib yana daga cikin babban dan, an gane, Abu Talib, wan Sayyidina Ali ne, kamar da na ga ma shi ma mumini ne, ya musulunta. Ja'far Tayyar, malam ane ma alkunya, ane malik ainihin laqabi da Ja'far Tayyar Zuljinahaini, wato Ja'far mai tashi, mai fukafukai guda biyu. Zuljinahaini, ma abocin fukafukai guda biyu. Falala ce, bari mu je inda ya samu wannan sunan, bari mu je inda ya samu wannan falalar. Qala al-imam al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya faɗa, haddathani Amr bin Ali, haddathana Yazid bin Haruna, akhbarana Isma'il bin Abi Khalid an Shabi'i an Ibn Umar, daga Ibn Umar, Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, kana ya kasance Abdullahi dan Umar, idza sallama ala bin Ja'far, in zai sallama ga ɗan Ja'faru, wato Abdullahi kenan dan Ja'farin, in dai zai sallama ga Abdullahi dan Ja'far, dan shi suka yi zamani ɗaya, kala cewa yake: "Assalamu alayka ya bana ziljina haini." Haka yake ce mara: "Assalamu alayka ya bana ziljina haini." Ashe yabo ne, godiya, sallama gare ka ya ɗan mai fuka-fuki guda biyu, ziljina haini. Ayi can ya mana lamba a ƙasa, ya ce wa qad warada, haƙiƙa ya zo na lamba ta biyu na kuduwa, kun gani, min iddati turuqin, daga hanyoyi da yawa, anna Ja'far bin Abi Talibin, kaga Ja'far dan Abi Talibin, dara bi janahaini, kuna jin ya tashi da fuka-fukai guda biyu, ma'al mala'ikatin, tare da mala'iku suka tashi suka yi sama. An gane, ba da istishhadihi, bayan an shaida shi, bayan yayi shahada, yaƙin da aka tafi na Mu'tata, ai na baku labari ran Annabi ya ce shi zai zama komanda, in kashe shi sai Zaidu, in an kashe shi sai me, sai Abdullahi bin Rawaha, duk kashe su akai. To da aka zo, hannayensa guda biyu aka sare mar, aka sare ɗaya, sai ya riƙe, dan shine komanda, sai ya riƙe tutar da wannan aka sare, sai ya riƙe ta da gundulman, aka sare maka, sannan ya faɗi. Shine Ubangiji subhanahu wataala, ga labarin, kuna ganewa? Sai Allah ya bashi fakafakai guda biyu, ya tashi tare da mala'iku suka yi sama. Ga labarin na farko da ya ce ma akhrajahu al-Hakim min dariqi Muhammad bin Salih bin Hani'in, حدثنا الحسين بن فضل، حدثنا سليمان بن حرب، حدثنا حماد بن سلمة، عن عبد الله المختاري، عن محمد بن سيرين، عن أبي هريرة، daga أبي هريرة قال قال رسول الله، Annabi ne ya ba da labari ya ce marrabi Ja'farun al-lailata, ce jiya da daddare na ga Ja'far ya shige ni, fi mala'in, a cikin wasu tawaga, madaukakan tawaga, min al-mala'ikatin, na mala'iku, wa huwa muhaddabul jinahaini, amma fa fukafukansa ko hannayensa a ainihin cakuɗe biddimin da jini. An gane, a me, a ainihin wato fance, an musu fenti, an gane, an rina su, an gane, biddamin da jini, abayadul fuadi, amma fa zuciyarsa farakal. Ya tashi da wannan fuka-fukan a cikin tawagan mala'iku sun tashi. A hadisi na biyu, ga can na tsallake can din, ya ce dakhaltul jannata, min hadisi Ibn Abbas qala, ya ce qala Rasulullah, Annabi ya ce dakhaltul jannata albarihata, jiya da daddare na yi mafarki na shiga aljanna. Mafarkin Annabi ya tabbas ne. Fa nazartu biha, sai na kalli gidan aljannan nan, fa iza Ja'farun, sai ga Ja'far ya diru, yana tashi. Shine ma na karatun mal mala'ikatan, tare da mala'iku, shine ake ce ma at-tayyaru. Wannan hadisin ne ya sabbaba shi yasa ake ce ma zuljina haini, yana tashi da shi da mala'iku. Wa iza Hamzatu, sai na ga sayyidina Hamza ma muttaki'un, yana kishingide, ala saririn, akan gado na gidan aljanna. To na koma saman, ai kun gane karatun da an dan taba shi, shine din da yasa ake ce ma wato me, an gane, zuljina haini, Ja'far Tayyar, wato me tashi, tun daga hadisin da aka gaya mana yana tashi tare da mala'iku, Annabi ne ya ba da labarin yayi mafarki. Shahadatu Abi Hurairah li Ja'farin, ga wata falalatta ainihin wato Ja'faru, shaidar da Abu Hurairah ya mar, sahabi ne gangariya, maɗaukaki, malami, an gane, wanda ya fi kowa daga cikin sabon Annabi yawaita rawaito hadisan Annabi, yana daga cikin profesoshin hadisan Annabi, yana daga cikin al-mukthiruna fil hadisi, wanda suka yawaita ainihin yawaita rawaito hadisan Annabi, shine shugaban su ba, dan wajen 5,000 ya rawaito a cikin kutubu siti da aka bibiya, wajen 5,000 ne da wani dan su yan ɗigo akai. Shi fa yake shaida, yake yaban Ja'faru, ga shaidar. قال الترمذي، إمام الترمذي يفعل رحمه الله: حدثنا محمد بن بشار، حدثنا عبد الوهاب الثقفي، حدثنا خالد الحذاء، عن عكرمة، عن أبي هريرة، أبي هريرة قال، أبو هريرة يتي ما حتى ظن على، باب wani da yasa takalmi, walan ta'ala, babu wani da yasa silifas. Bambancin ihtaza min al-hizai, takalmi mai sau ciki haka shi ake cewa hizai, annalu shi ake ce marmi silifas. Babu wani da yasa takalmi sai ka ce sinke, shine can da ya ce mahataza anni'ala, ai min al-ihtizai. Kuna gane karatun ko? Babu wani da yasa takalmi sinke, walan ta'ala nan kuma yaga ce silifas.
Babu wani wanda ya sa wani takalmi kuma silifas. Wala rakiba almadaya, babu wani wanda ya hau kan raƙuma. Wala rakibal kaukura, babu wani wanda ya hau kan sirdi, alkura sirdi na raƙumi ko na doki. Ba'da rasulillahi, bayan annabi. Kai, babu wani mutum. Wannan yana so nuna ma babu wani mutum. Ni dai a wajen da na ga afdalu bayan annabi dai, da shine mafi falala, mafi daraja min Ja'far bin Abi Talib, fiye da Ja'far dan Abi Talib babu. Dan ana ganin da ya rayu da annabi zai ce shine halifarsa, da annabi zai ce shine halifarsa. Aga ai mutuwa yi. A gane wannan shaida ce daga bakin wa? Abu Hurairah fa. Ma'ana kamar ka ce ne duk duniya kawai, tunda kaga inda bayan annabi ni ban ga wani mafifici ba, tunda ya ce babu wani wanda ya sa sanken takalmi. Da ai mutane suna sa takalma, ko ba wani wanda ya sa silifas, ba wani wanda ya taba hawa kan raƙumi ko kuma ya hau kan wani sirri bayan annabi dai a falala irin Jafaru dan Abi Talib. Qala Abu Isa: hadha hadithun hasanun sahihun gharibun. Al-kuru ar-rahla ake nufi na shine sirdi, sirdin raƙumi na fadan gane shi ake ce ma ar-rahal. Huzunur rasuli, bakin cikin annabi, ala Jafarin, ga Jafar da yayi, wa busharatuhu lahu, da bisharar da annabi yayi fada ga Jafaru. Wannan ma ba falala bace? A can mun fada falalar Zaidu da annabi ya nuna damuwa a kansa ko yayi bishara ta aljanna. To nan kuma bakin ciki da annabi ya nuna na mutu kai, annabi ya bakin ciki akan mutuwarka, malam falala ce wallahi. Ƙarshe ma kuwa da bisharar da annabi ya mata gidan aljanna. Qala al-imam al-Bukhari: haddathana Abu Ma'mar, haddathana Abdul Warith, haddathana Ayyub an Humayd bin Hilal an Anas bin Malik, daga Anas dan Maliku, qala ya ce qala an-nabiyyu, annabi ne ya ba mu labari akan munbari ne, mun faɗa hadisin dogo ne, kan munbari annabi ya ce akhadha rayata Zaidun, ga Zaidi can ya ɗau tuta, umarnin da nemar da nace an je yaki shi zai ɗau tuta, ga shi can ya ɗau tuta, fa usiba, an kashe shi. Tun daga san bidiyo ba, bidiyo ba kuru-kuru tun daga nan tafiya ta wajen kwana 40, dan suna can wajen can kasan Sham, can an gane farko farkon ƙasar Sham fa, can suka tafi yaƙin. Mutata tana cikin ƙasar Sham, amma Allah ya saka annabi wannan mu'jiza ce a inda yake. Yace ga yi can ya ɗau tuta, an shahidanta shi. Summa akhadha Ja'farun, ga Ja'far can shi ma ya ɗau tuta, fa usiba, shi ma an kashe shi. Summa akhadha Abdullah bin Rawahata, ga Abdullah dan Rawahata can ya ɗau tuta, fa usiba, shi ma an kashe shi. Wa inna aynai Rasulullah, Anas dan Maliku yana ba mu labarin nan, ya ce a sanda annabi yake ba da labarin nan, idaniyar annabi la tazarufani, zubar da hawaye suke. Yana ba da labarin nan yana kuka, yana ga zai da can ya ɗau tuta an kashe shi, hawaye yana ta sharara, ga Jafar can an kashe shi. Ba bakin ciki ba ne? Din daga mutum yana hawaye akwai damuwa. Ba kamar ya ga tambaya ba malam, ga mutum yana kuka kawai, lalle akwai damuwa malam tare da shi. Shine bakin cikin. Summa akhadha Khalid bin al-Walid, annabi ya ce ga wa Khalid dan Walid can ya ɗau tuta, min gairi imratin, ba tare da an ce ya ɗauka ba, ba nada shi akai ba, imratin shugabanci. Fafuta lahu, to ko yanzu ka cancanta ka ya karɓa, ko ba nada ka ba, saboda in ka bari sai abu ya lalace. An gane ko? In ka bari sai ka ce to ko da ba naɗa ka ba ya ka ɗauka, ba wai tsabagen san shugabanci ba ne. Ce a inda bai ɗauka ba shi kenan ba ya tarwatse. To shi kuma tun jahiliya da mun kwamandan yaƙi ne Khalid bin Walid, saurayi ne gwarzo, mara shayi mara tsoro. An gane ko? Eh, in gaya maka baya shayin kowa, ga yin sadauki, dan haka yana ɗagawa malam, sai Allah ya sa aka samu nasara akan sababin ɗaukar tutar nan da yi. Shi ba kashe shi ba, ya ce ku zo mu danna. Ya bi su kuwa malam ya tada ƙura, ya tada ƙura. An gane ko? Ya ce ku zo mu falle, sai mu suka ballo. Ba dabara ce ta yaƙi ba. Ya suka tawaga aka aiko wa annabi, ya suka danna a guje kafaran ba, ya suka shi shayi. Shi salo na yaƙi ya halatta kala kala, duk ka zo da shi. An gane shi ne, shi ne ma'ana an samu nasara, tunda da sun zauna karkashe su za yi. An gane shi ne tun daga nan annabi ya ce saifun min suyufillah. Mu daura ko mu tsaya nan? Shaja'atu Ja'farin, mu dora. Shaja'atu Ja'farin, mu dora. Akwai hadari? Kun ji akwai hadari. Kun san juma'a huɗu kenan, kullun duk juma'a sai an ruwa. Duk juma'a sai an ruwa, bana mantawa. Ko wancan ina zuwa na rinka addu'a Allah isa sai na je gida. Ina zuwa kuma dan Allah yi. Duk juma'a sai an yi ruwa, mu dora kai.
Ya ja'at Ja'farin ko ka damu da ruwa. Sadaukantakan Ja'faru. Qala al-Imam al-Bukhari, wato sadauki ne malam. Bari ka ji sadaukantakar. Qala al-Imam al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya faɗa hadisi ne ba gangariya. Akhbarana Ahmad bin Abi Bakr, haddathana Mughirah bin Abd al-Rahman, an Abdullah bin Sa'id, an Nafi' an Abdullah bin Umar, daga Abdullah dan Umar radiyallahu anhuma qala ya ce amara Rasulullahi fi gazawati Mu'tata Zaid bin Harisata, annabi ya shugabantar da Zaid dan Harisata a yaƙin Mu'tata. Shine wannan yaƙin da aka je aka yi. Ammara shi ya ce ki ne komanda na farko. Fa qala Rasulullah, sai annabi ya ce in qutila Zaidun, idan an kashe Zaidu, fa Ja'faru, to Ja'far kai zaka zama komanda. Dan Allah daga jin maganar nan fa sun san za su mutu. Maka ji ba da nishadin su da kirka ila ila illallah ma an yi wannan mutanen malam Allah bai ba. Ka ji da yanzu a ce ma in an kashe ka, a san kuma magana annabi tabbace wane ne komanda, in an kashe wane, wane ne komanda. Tun daga nan sai ka ji malam kare zuciya ta zo, da kare zuciya ta zo kuma ba za a samu nasara ba. Amma dukkan shashin su da nishadin su suka tafi ya sallama. Wa in qutila Ja'faru, in an kashe Ja'faru, fa Abdullahi bin Rawahata, Abdullahi shine komanda, a nan ya tsaya. Qala Abdullahi, Abdullahi ya ce kuntu fihim, ina cikin wannan yaƙin, fi tilkal gazawa. Abdullahi dan Umar din yake baka labari, ina cikin wannan yaƙin. Falta masana Ja'far bin Abi Talib, an kashe Ja'faru, da muka tashi neman sa a cikin tawagar waɗanda aka karkashe, fa wajadnahu fil qatala, sai muka same shi a cikin kasassu an karkashe su. Wa wajadna ma fi jasadihi, muka samu abin da yake jikinsa, bid'an wa tis'ina min da'anatin wa ramyatin, tsakanin sara da suka da kifiya ko da mashi, an gane 90 da wajen bakwai muka samu a jikinsa. Sadauki ne, inda ya gudu ba za su sokar ba, shine ma'ana inda ya gudu. An gane da kyau ko? Inda ya gudu ai ba za su sokar ba. Barka ji ɗaya shawaran. Qala al-imam al-Bukhari haddathana Ahmad haddathana Ibn Wahb ana Amr an Ibn Abi Hilal qala wa akhbarani Nafi', irin wacce ruwaya ce. Annabana Umar akhbara, Ibn Umar ne ya bashi labari annahu waqafa ala Ja'far, ya ce na tsaya, ya tsaya akan ainihin wato gawar Ja'faru yawma idan a ranar yaƙin Mutata, wa huwa qatilun, a lokacin an kashe shi. Yace fa'adattu bihi 50 da'anatan da'anatin, sai da na irga suka 50, wadarbatin suka da duka, laysa minha shay'un fi duburihi, ba ɗaya da aka yi a bayansa. Yana nuna alamar sadauki ne. Inda kaga an sokar a bayansa guduwa yi. Kabu yana yaban su a kasidarsa ta Bani Su'adu, akwai wani baiti, ina ma zan tuna shi. An gane, akwai wani baiti da ya faɗa da yake yaban su, kaga baitin na manta shi, da yake cewa wa malahum an iyadil maut tahlilu. Amma farkon baitin nake tunawa shine inda yake cewa kowane ɗaya daga cikin su za ka ga an soka a ƙirji ne. Duk sabban annabin sun je yaki a ƙirji ake dukan su, a ƙirji ake sukan su, ba wanda zaka duba ga an sokar a bayansa. Duk wanda ga an sokar a bayansa guduwa yi, ya juya kafiri bayi ne, shine ba kafiri ya bi shi a guje sokar. Amma duk sahabban annabi da za ga ya mutu, za ga sun yi gaba da gaba ne da kafiri, ana sokar yana sokar, shine sai sokar a ƙirji, sai kaga ya faɗi ya mutu. Duk sukan da aka samu 50 ko 97 duk a kirjinsa ne da cikinsa da kirjinsa da shauransu aka ta sauka, domin ya faɗa haka ne. Amma a bayansa ko ɗaya ba mu samu ba, ba su da kantaka ba ce. Kai guduwa za ka yi wallahi, balle a guje su bi ka su ta sokan bayan kamala, ka faɗa ka mutu rubuta ciki, rubuta ciki zai mutu wallahi. Mutuwar kafirai, Allah ya tsare, Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye mu. Sai mu tsaya a nan mala. Eh, ni karatun da yake ta jana dan mu ta tai daga nan sai 9 na dare ko kuwa sai 9 na dare ko mala mu kai 9 na dare. Allah sarki, to Allah ya samu dace, Allah ya gafarta mana. Sai mu tsaya nan, sai mu tayi Jafar Abul Masaki ne. Allah ka datar da mu.
Ya saka da alheri. Ƙara lafiya.
To, wani ne yake tambaya. Allahul musta'an. Allahumma hadi qalbi wa thabbit lisani. Yace wani ne yake tambaya, shi ma'aikacin NEPA ne. Suna zuwa gida-gida suna karɓar bil. Wani gidan ba su da bil. Wanda suke da bil shi kenan. Wanda ba su da bil, ya ce sukan ɗan karɓi kuɗi kenan a gurinsu. Sai su ƙyale su kawai su yi gaba. To shine yake tambaya, don Allah malam, menene matsayin wannan kuɗin, an gane, da muke karɓa, kuma gashi sun yi shekaru, gashi kuma har yanzu ba ba su ofa ba, mana ba ɗauke su aiki din ba kenan, tunda wato ne fatu ne su nake ji kenan, ko haka ake ce musu ko? Ga kuɗin mota, wato transfer yake nufi, ga abinci, yana nufin wato ba a biyan su salary kenan, tunda ya ce ba ba su ofa ba. Wato kurin shi kenan su yi ta wannan zirga-zirgar, in sun dawo su ajiye musu, su ma kenan sun san suna ɗan karɓar na ɗan goro a wajen wanda ba ba su biɗin ba kenan. Tunda in ba haka ba, mutum ka ga yau ya zo, gobe ma ya zo, jibi ma ya zo, da shi ake ɗaukar wannan abin a zagaya, a kai bil, a karɓo bil, an gane, a dawo a ajiye, kawai su kama gabansu, ba ba su ko ɗari ba, gobe zai dawo? Inda tambayar haka take, ina fata an gane. Ya ce wai yaya wannan kuɗin yake? Inda tambayar haka yake, to malam, kuɗin mota fa, ga kuɗin abinci, duk gana ji babu fa, ba ba su ba tsawon shekaru, dan wani abin da suke karɓa suke sa a ju kenan suke ci. To ai su ma sun sani, sun yarda kenan malam, ka gane, ya za ya ce ka ci haramun a nan? Ba a baka haƙƙinka ba, ba a ware ba. Da an ware, in an zo ana dan baku wani abu, sai a ce wannan bai kamata ku rinka karɓa ba. Amma ba sun sani, tunda in ba haka ba, a'a, to waɗannan wani irin mutane ne su da ba su da buƙatu a rayuwa, ba sa ci, ko kuwa ba su taɓa tambayan mu kuɗin taransu ba da shauransu. Ayin ka lura, lisanul hali wa lisanul maqali, ko da ba lisanul maqali ba, akwai lisanul hali. Ma ma'ana lisanul hali? Halinsa yana nuna dan wannan abin da kuke dan karɓa kuna ƙyale waɗannan mutane ba laifi ba ne. Ka gane, ku dan ci gaba da karɓa, shine dan salaran ku. Amma daga ran da aka ba ku ofa ya ku daina, tunda za a ci gaba da biyan ku, ko ba haka ba ne ko? Sai ku cike ku daina karɓan nan har ainihin wato sai wanda suka baku masu bil ku karɓa, wannan kuma ku ce a sai dai mun yanke, ko kuma in ƙyale su za ku yi dan mutuntawa, dan karamtawa, ku ƙyale su, wannan ba matsala ba ne. Amma ni ina ganin ku ci gaba da karɓa gaskiya. Eh, ina ganin ku ci gaba da karɓa, ko kuwa dan ladan ku ne dan wannan abin da ake yi. Eh, Allah ya sauka. Wai cewa yake su ma manyan me za sun dan karɓa din suna dan kai musu, su ce wannan waɗanda ba su ba da bil ba ne, ga dan abin da muka samu gashi, wannan kuma mun dan sa a jihu, shine ladan nasu. Allah ka datar da mu, Allah ka yafe mana, Allah ka sa baka ofa, Allah ya sa baka ofan nan, Allah ya baka aiki nagartacce, ya Ubangiji ya taimake ka, Allah ya taimake mu baki ɗaya, Allah ka jimanci lamarin mu. Allahumma rabb kull Hamza, akwai abokin karatun mu kullum a nan yake zo ne. Eh, ya turo mun da ba shi da lafiya, ai ma addu'a. Ya ce ai ma addu'a, Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya. Da shauran ƴan uwanmu suna nan a gida don ana fama da wannan masassarin, Allah ya ba su lafiya, Allah ka yi mana wannan masassarin. An gane, ga tsadar rayuwa, ga talauci, ga masassaru, yanzu wani ga abincin da zai ci babu, abin da zai sai magani babu, ai can yana zaune malam, wallahi irin matsalolin da yake fama da shi kenan. Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka yaye mana, Allah ka jibinci lamarin mu, Allah ka yaye mana damuwar mu. Allahumma rabb kulli shay'in wa malika kulli shay'in wa ilaha kulli shay'in laka kulli shay'in, na'udhu bika min galabati ad-daini wa galabati al-aduwi wa shamatati al-a'da'i. Na'udhu bika min galabati ad-daini wa galabati al-aduwi wa shamatati al-a'da'i. Na'udhu bika min galabati ad-daini wa galabati al-aduwi wa shamatati al-a'da'i. Allahumma salli ala Muhammadin وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.